Wani wanda ba Allah ba. Don haka shari'a ba ta son ɗan uwa musulmi, musulmi ya rinka barar addu'a. Don in kana barar addu'a, an kana da wata buƙata baka samu biyan wannan buƙatar ba, ran da zaka ce ma wani salihi ya maka addu'a, idan ya maka addu'a, idan kaga haske a cikin lamarinka, ko da zuciyarka ba ta yi a kansa ba, wani ɓangaren zuciyarka sai ya rataye a kansa, ɗan uwa musulmi. To haka faɗuwa da kuma barin Allah. Da haka ɗan uwa musulmi, na daga cikin ababen da suke sa addu'arka ta karɓu shine ikhlasi. Rishin ikhlasi, ma'ana kana roƙon Allah kuma ka rataye zuciya akan wani wanda ba Allah ba, wannan yana mayar da addu'a, ɗan uwa musulmi. Kuma haka na daga cikin ababen da suke mayar da addu'a, ba a karɓar addu'a, gafala, ɗan uwa musulmi, rishin inganta addu'a, ɗan uwa musulmi. Bautar Allah a ƙarƙashin ƙaunar rahamarsa, ɗan uwa musulmi, da tsoron azabarsa. Bayan ka yi su a aikace, to furucinka, ɗan uwa musulmi, ya gaskata wannan aikin. Ka bauta ma Allah don ƙaunar rahamarsa, don kuma tsoron azabarsa, kuma bakinka ya tabbatar da haka. Ka yawaita, ɗan uwa musulmi, a cikin addu'o'inka na roƙon Allah ya kare ka daga sharrin da yake cikin kwarin jahannama. Allah subhanahu wataala ya bayyana muna na daga cikin nagartar ɗan adam ya roƙe Allah: "Rabbana sarif anna azaba jahannam, inna azabaha kana gharama." Allah da ya tashi bayani akan bayansa na gare ce wa ibadur Rahman, yayi bayanin siffofinsu har ya zo ce na daga cikin faɗarsu suna yawaita "Rabbana sarif anna azaba jahannam, inna azabaha kana gharama." Kuma haka, ɗan uwa musulmi, ka yawaita "Allahumma inni as'aluka aljanna", Allah ina roƙonka aljanna. Wannan furucin sai ya gaskata aikin da kake na yau da gobe, ɗan uwa musulmi. Kuma ka roƙi Allah ƙarfin imani, ɗan uwa musulmi. "Allahumma inni as'aluka imanan la yartad", Allah ina roƙonka imanin da ba zai ba da baya ba, wa na'iman la yanfad, da kuma ni'iman da ba ta yankewa, ita ce ni'imar aljanna, ‘yan uwa musulmi. Baka da makami, ɗan uwa musulmi, kamar addu'a. Addu'a ita ce makamin mumuni. Wannan ka bashi muhimmanci, ɗan uwa musulmi, fiye da yadda ake tsammani. Kadda kai sakaci game da wannan gabar, ɗan uwa musulmi, dan sakaci game da wannan gabar baya haifar da ɗa mai ido, ɗan uwa musulmi. Kuma haka ka sani, ɗan uwa musulmi, na daga cikin ababen da suke sa Allah ya mayar maka da addu'arka, ɗan uwa musulmi, sakaci gami da wajiban da Allah ya rata a wuyar kamala. Duk wanda baya ƙoƙarin inganta wajiban da Allah ya rata a wuyarsa, to ɗan uwa musulmi, wannan ka killace ƙofar karɓar addu'a a kanka. Kuma haka, ɗan uwa musulmi, saɓo ƙaraminsa da babbansa gabaki ɗaya yana daga cikin ababen da suke sa Allah subhanahu wa ta'ala ya mayar maka da addu'arka. Don haka, ɗan uwa musulmi, salaha, ka zamanto nagari, mai bin Allah, mai hannuwa akan abin da Allah ya hana. Wa'annan suna daga cikin ababen karɓar addu'a, ɗan uwa musulmi. Kuma ka sani, duk yanda ka kasance salihi, ba duk addu'a ba wanda kai Allah zai baka ita ba, ɗan uwa musulmi. Da a ce duk addu'an da kai Allah zai baka addu'ar, wallahi da baka kai wannan lokacin ba, ɗan uwa musulmi. Don haka dole ne ka san wannan a matsayinka na musulmi. Wani lamarin za ka roƙi Allah, amma sharri ne a gare ka. Idan Allah ya baka shi, shi zai zamanto sanadiyya da ya kai ka kwarin jahannama. To wannan kada ya sa, ɗan uwa musulmi, ka yi sako-sako game da addu'a mala. Kuma haka na daga cikin manya-manyar ababen da suke sa addu'arka ta ƙi samun shiga a gun Allah, cin haram, rishin taka tsantsan game da abin da yake shiga bakinka. Don haka Allah ya ce ma manzanni: "Ya ayyuhar rusul", ya ku taron manzanni, "kulu min at-tayyibat", ku rinka cin halali, ku kawar da kai akan haram. Duk zaƙin haram ku kawar da shi, dan illar haram yana sa ayyukanka na gari ma, ɗan uwa musulmi, a maishe muka so malam. Yace "Kulu min at-tayyibat", sannan ya ce "wa'malu salihan", dan nuna muka haram yana tasiri akan mai karɓar aiki. Dan haka Allah ya ce ku ci halal, Sannan aiki nagari ya biyo baya. Dan halal yana sa aiki nagari ya karɓi, ɗan uwa musulmi, haram yana maishe maka da aikinka, ɗan uwa musulmi. Duka mu bi addu'ar, kuma mu zaɓi addu'ar wanda Allah da kansa ya tsara su, ya saukar da su akan manzansa, ɗan uwa musulmi. Manzo ma baya da komai a cikin waɗannan addu'o'i illa isar da saƙo ne kawai nashi. Don haka, ɗan uwa musulmi, mu yi faɗa da kanmu, mu yaƙe shaiɗan, mu bar ganin tsayin wannan addu'o'in. Haka ɗin asara ce, ɗan uwa musulmi, ba riba ba ce, ɗan uwa musulmi. Kuma haka na daga cikin ababen da suke hana karɓar addu'a, ɗan uwa musulmi, suke cire albarkar addu'a, rashin umarni da kyawawan ɗabi'u, ɗan uwa musulmi. Don wannan shine addini, abinda addini ya karantar da mu. Dole ne a matsayinmu na musulmi mu rinka ma junanmu nasiha, mu kwaɗaitar da mu junanmu da kanmu, ɗan uwa musulmi, da ‘'yan uwanmu musulmi, akan yawaita ayyuka nagari, yawaita ɗa'a ga Allah, mu nisanci abin da Allah baya so. Dole ne sai mun tunatar da kanmu wannan lamarin idan muna son lamarinmu ya yi albarka, addu'ar mu ta yi tasiri, ɗan uwa musulmi. Kuma wannan shine haƙiƙanin addinin musulunci. Annabi ya ce addin nasiha. Dole na matsayinka na musulmi ka tashi ka nemi ilimi dan mi? Dan ka shigar da kanka a cikin wannan lamarin, ka rinka kwaɗaitar da kanka da ‘yan uwanka musulmi akan ɗabi'u nagari, akan bin Allah, akan muhimmancin ayyuka nagari da nisantar abin da baya da kyau. Annabi ya ce, wallazi nafsi biyadi, na rantse muku da wanda raina ke ga hannunsa, shine Allah, la ta'murunna bil ma'ruf, wajibi ne ku tashi ku umurci junanku, ku kwadaitar da junanku akan yin ayyuka nagari da yawaita da'a ga Allah, wala tanhawunna 'anil munkar, kuma ku hana kanku, ku hani junanku akan duk abin da Allah baya so, karamansa da babbansa. Aw la yushikanna Allah, ko idan kuka yi sako-sako gami da wa'annan matakan, Allah zai turo azaba daga sama da gunsa a kan ku, ɗan uwa musulmi. Summa tad'unahu, kuma ku tashi ku roƙi Allah ya ƙi saurara muku. Wannan ita ce illar sakaci da wannan gabar mai tarin albarka. Al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta ɗara dukkanin al'umma a dalilin wannan gaban guda biyu. Allah ta kuntum khayra umma ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kuma na daga cikin ukubar Allah yau akan mutane da azabar Allah, rishin tasirantuwar musulmi da wa'azin da ake musu, malam. Wannan da kanta ta ishe ka ukuba, malam. Allah samu. To lamarin lahira shi kake son, ɗan uwa musulmi, a cikin sako haka nan ka same shi, ba zai yi ba, ɗan uwa musulmi. Dole ne ka ɗau darasi akan lamuranka na duniya. Idan baka inganta su, kana sako-sako, ba za su yi kyau ba, ba za su haifar da ɗa mai ido ba. Haka, ɗan uwa musulmi, addu'a, idan baka tsaya ka inganta addu'a, ka yi addu'ar yanda Allah ya umarce ka, kuma ka laƙanci addu'ar, malam. Dan addu'a tana kama da mi? Tana kama da mi? Mashi, malam. Mashin ka, ɗan uwa musulmi, ko abin harbin ka, in ka inganta shi, gwargwadon ƙarfinsa, gwargwadon yanda zai daki abu. To addu'ar kama haka take, ɗan uwa musulmi. Idan kana sako-sako a cikin addu'a, baka inganta, baka tsaya da zuciya ɗaya ka roƙi Allah, ɗan uwa musulmi, to addu'ar ka ba za ta kai labari ba, za ta kasance kamar jifan kuturu ne, ɗan uwa musulmi, ba za ta biya mai buƙata ba. Don haka, ‘yan uwa musulmi, addu'ar mu tsaya mu yanda